والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na uku insha Allah ta'ala, ko na huɗu ne, darasi na huɗu a cikin karatun wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 7. A yau muna daren 21 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 8 ga watan biyu a lissafin miladiya marar inganci suka ce 2026. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
طيب. Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum, ka ambata musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da muka riƙa daga annabawa mithaqahum alƙawalinsu, wa minka da kuma daga gare ka, wato kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mun riƙi alƙawali da kai, wa min Nuhin da kuma Annabi Nuh, wa Ibrahim da Annabi Ibrahim, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam da Annabi Isa dan Maryam. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, kuma mun riƙi alƙawali daga gare su wanda yake mai ƙarfi mai girma. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, domin Allah ya tambayi masu gaskiya daga gaskiyarsu. Wa adda lil kafirina azaban alima, kuma Allah ya tanadi ga kahirai azaban alima, azaba wadda take mai raɗaɗi. Wannan ayar ko waɗannan ayoyi guda biyu suna ɗaya daga cikin ayoyin da suka ƙunshi darussa masu girma a cikin Alƙur'ani mai girma. Na ɗaya, Allah yana bayani ne game da alƙawalin da ya riƙa da annabawa.
Shi yasa ya ce wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum. Idan aka ce al-mithaq, shine alƙawari wanda yake mai ƙarfi, wanda an ƙarfafa shi ko dai da rantsuwa ko abin da ya kama da wannan. Da haka Allah ya yi riƙon alƙawali da annabawa. Wannan alƙawalin malamai sun tattauna, waɗansu suka ce ana maganar alƙawalin isar da saƙo da annabta ko da manzanci wanda Allah ya aiko su da shi. Lokacin da duk Allah ya zaɓi wani daga cikin manzanni ko ya zaɓi wani daga cikin annabawa ya aiko shi ga al'umma, to wannan annabin wajibi ne a kan shi ya tsayu da isar da wannan saƙon. Kamar yadda Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Wannan sai nuna cewa isar da saƙo akan annabawa wajibi ne da Allah ya farillanta a kansu. Haka wanda suka gaji annabawa daga cikin ma'abuta ilimi, su ma wajibi ne su isar da saƙo Allah. Wanda wannan Allah ya ba da labarin shi a cikin Alƙur'ani mai girma cewa ya riƙi alƙawali daga waɗanda ya ba su ilimi na ainihin littafi da wahayi, latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Wajibi ne akan ku ku isar da saƙon wannan ilimin da Allah ya ba ku, wala taktumunahu, kada ku ɓoye wannan ilimi. A cikin wannan al'ayar Allah ya aiki da lafazin wa idh akhadna minan nabiyina, bai ce minal mursalina ba, saboda lafazin annabiyina jam'i ne na kalmar annabiyu, wanda idan aka ce annabiyu, waɗansu malamai sukan ce idan aka ce annabi, ma'anar shi shine wanda Allah ya mishi wahayi, ko da da aka yi mai wahayin nan ba aika shi ba zuwa ga waɗansu mutane na musamman. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya aiko mai mala'ika Jibril ya ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa ayoyi guda biyar da ke cikin wannan sura. A lokacin an saukar mai da wahayi, amma ba a yi mai umarnin cewa ya tashi ya fara wa'azi ko ya tashi ya fara gargaɗi ba, sai lokacin da aka saukar mai da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, zuwa ayoyin da aka saukar. Haka kuma Allah yana iya ko annabi wanda zai aike shi ga mutane amma kuma bai bashi littafi ba, kamar da yawa daga cikin annabawa, daga cikin annabawan Banu Isra'il. Allah ya saukar da attaura ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma yakan aiko waɗansu daga cikin annabawa na Banu Isra'ila don su kira mutane zuwa ga attaura, saƙon da ke cikin attaura su isar da shi. Kun ga Annabi Haruna alaihi salatu wassalam tare da Annabi Musa yake, amma asali da Allah ya ba da littafin ga Annabi Musa ya bashi, ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bayar da shi. Da haka kana iya samun annabi wanda an yi mai wahayi amma ba aika shi ga waɗansu mutane na musamman ba, ko kuma annabi ne an yi mai wahayin ya isar da saƙon wani littafi daga cikin littafan manzannin da suka gabace shi. Amma idan aka ce ar-rasul, wannan shine manzo, to shi manzo darajar shi tana sama da daraja ta annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma alaihi salatu wassalam. Shi manzo, duk manzo annabi ne. A duk wani manzo to annabi ne, amma ba duka annabi an manzo ba. Shi kuma manzo ana aiko shi ne ga waɗansu mutane na musamman, ko kuma a bashi littafi. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzanni, Allah ya bashi attaura. Annabi Dawuda yana cikin manzanni, saboda Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura, mun baiwa Annabi Dawuda zabura. Annabi Ibrahim Allah ya bashi suhuf, suhuf Ibrahima wa Musa. Da haka Annabi Ibrahim manzo ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma yana cikin manzanni, da Allah madaukakin sarki ya bashi littafi. Haka Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam shi ma yana cikin manzanni, da Allah ya bashi littafi. Da haka Allah ya aiki da lafazin annabiyina, wanda manzanni na shiga ciki, Da kuma annabawan karan kansu. Allah ya riƙe alƙawari daga gare su, sai ya ce wa minka, sannan kuma Allah ya riƙe alƙawari daga gare ka kai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya yi wahayi zuwa gare shi, wanda shi ne manzo na farko da Allah ya aiko bayan shirka ta bayyana da kafirci. Shi sallah ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun yi wahayi zuwa gare ka, mun baka annabta, mun baka saƙo, kamar yadda muka yi wahayi ga Annabi Nuhu muka bashi saƙo da annabawan da suka zo a bayan shi. Daga dukkan manzanni da annabawa, in ka cire Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sun zo ne bayan Annabi Nuhu. To shi Annabi Nuhu shine manzo na farko. Sai Allah ya ce wa Ibrahima, da kuma Annabi Ibrahim, wanda ake yi ma kirari da Abul Anbiya, baban annabawa, saboda a cikin zuri'ar shi Allah ya fitar da annabawa da yawa, annabawan Banu Isra'ila da makamantansu. Wa Musa, kuma Allah ya ɗauki alkawari da Annabi Musa. Wa Isa ibn Maryam, da Annabi Isa ɗan Maryam, wanda shine manzon da Allah madaukakin sarki a bayan shi bai aiko wani ba sai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wanda da ya zo yayi da'awa, yayi karantarwa, aka nemi a kashe shi, Allah ya ɗauke shi ya maida shi a gurin shi sama. Ya ce wa Isa ibn Maryama, da Isa ɗan Maryam. A wurare da yawa haka zaka ji Allah yana kira Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin Qur'ani, ya ce Isa ɗan Maryam, dan ya nuna cewa Annabi Isa ɗa ne ga Maryam, ba ɗa ba ga Allah. To waɗannan annabawan yadda Allah ya jero su tun daga Annabi Nuh har Ibrahim har Musa har Isa alaihi salatu wassalam, haka jerin su yake. Amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi alaihi salatu wassalam ta ɓangaren zuwa shi ya zo daga ƙarshe. To amma da yake ya yi su daraja duka da falala, da Allah ya ce wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ya ce wa minka, saboda shi ne babban, sai ya fara da shi. To bayan ya gayi babban kuma sai ya ɗauko jerin yadda yake, sai ya ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Waɗannan annabawan daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yadda Qur'ani ya jera su a haka, haka suke a tarihi. Annabi Nuhu ya fara zuwa, bayan shi Annabi Ibrahim, bayan shi Annabi Musa, bayan shi Annabi Isa, haka suke jera a zamani. Amma Annabi alaihi salatu wassalam shine cikamakon su, amma Allah ya fifitar da shi akan dukkan halittu gaba ɗaya da kuma dukkan manzanni da annabawa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ana sayyidu waladi Adama wala fakhr, ya ce ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu gaba ɗaya, kuma ba alfahari nake yi ba, ba fariya nake yi ba. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya tashi jero su ya fara da shi. Sannan kuma daga cikin abin da zai nuna maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana sama da dukkan annabawa da manzanni, dan duk annabawan da Allah ya aiko sai da ya ɗauki alkawari da su cewa duk daraja da girma da ya ba su, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana suna da rai, gaba ɗayansu za su dawo su bi shi. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, Allah ya ce ka ambata musu yayin da Allah ya riƙe alkawari da annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikma, duk abin da na baku na littattafai da kuma hikma, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da abin da ke gaskata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi, dukkan ku za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma dukkan ku za ku taimake shi. Qala ya ce qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, Allah ya ce kun tabbatar da wannan kuma kun riƙe alƙawari da ni akan wannan. Qalu, suka ce ma Allah aqrarna, dukkan mu mun tabbatar da wannan. Qala ya ce fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidi, da haka ku ba da shaidu, ni ma mai shaidu ne tare da ku. Da haka wannan sai nuna cewa Dukkan annabawa gaba ɗaya Allah ya riƙe alƙawari da su cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, dukkan su za su bi shi, za su sallama mai, za su taimake shi, su ƙarfafa mai. Shi yasa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi yake cikin Musnadul Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Umar bin Al-Khattab yana riƙe da wata takarda ta At-Taura yana karantawa, ko wata takarda da ya samo daga gurin Yahudawa. Annabi alaihi salatu wassalam ran shi ya ɓaci, ya canza huska, ya ce: "A mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab? Har yanzu kuna da tantama da shakku ne, ya kai Umar, game da abin da na zo muku da shi da gaskiya?" Ya ce: "Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i." Ko da Annabi Musa ke da rai a yau a duniyan nan, da ba zai samu tsira da yulwa ba sai in ya zo ya bi abin da na zo da shi. Da haka duk wanda kaga yau ya ce maka shi ba Yahude ne, yana riko da littafin Annabi Musa, wahala kawai yake. Ko kuma ya ce maka shi ba Nasare ne, yana riko da ainihin littafin Annabi Isa, kawai wahala kake. Hadisi ya zo a Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ina muku rantsuwa da Allahn da raina yake a hannun shi, babu wani mutumin da zai ji labari na, da'awar musulunci ta isa gare shi, labarin Ƙur'ani da saƙon shi ya isa ga mutum, sai mutum ya mutu ba Yahude, ko mutum ya mutu ba Nasare, ko mutum ya mutu ba Majuse, illa kana min ashabin nar, wace sai wannan mutumin ya kasance dan wuta. Bayan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, duka wata shari'a an goge ta. Duk wani annabi daga cikin annabawa ba za a yi aiki da littafin shi kuma ba, sai dai a yi imani da annabin, kuma a yadda da cewa ɗan aike ne daga Allah, a yi imani da littafin shi, a yadda da cewa saƙo ne daga Allah, amma ba za a yi aiki da abin da ke ciki ba na doka da shari'a. Allah ya ce: "Wa akhadna minhum", kuma mun yi riko da gare su, mithaqan ghaliza, alƙawari wanda yake mai girma, wanda yake mai ƙarfi. Waɗansu malamai suka ce a wannan ayar Allah ya ga alƙawari sau biyu: wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, sannan ya ce wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wanda suka ce wancan alƙawari na farko shi ne kuma wannan alƙawarin na biyu, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, wannan al-mithaqu din shi dai ne wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Sai ya zamanto babi ne na at-tawkid, babi ne na karfafawa, da Allah ya nuna cewa alƙawalin mai girma ne, shi yasa ya gaye shi a farkon ayar kuma ya sake cike ayar da shi. Amma wasu malamai suka ce a alƙawalin nan na farko daban yake da alƙawalin nan na biyu. Suka ce alƙawalin farko shine alƙawalin da Allah ya riƙa da annabawa tun suna a cikin gadon bayan Annabi Adam. Alƙawali na biyu kuma, wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, shine alƙawalin isar da saƙon annabta da manzancin da ya ba su. Sai ya zamanto alƙawali na farko ya sha bamban da alƙawali na biyu wanda Allah ya ambata a ƙarshen ayar. Sannan kuma ayar nan tana nuna cewa nauyin annabawa da wajibin da Allah ya ɗora musu na isar da saƙo da annabta ya sha bamban da nauyin da ke kan malamai, wanda ba guda ba ne. Su malamai Allah ya riƙe alƙawari da su, ya ce la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. An ɗauki alƙawari da su cewa su isar da saƙon littafin da Allah ya ba su, ilimin littafin da Allah ya ba su kai, wanda manzanni suka zo musu da shi, amma ba siffanta shi da cewa misaqan ghaliza. Amma na annabawa da Allah ya gaye shi a wannan ayar, ya gaye shi so biyu kuma ya cike shi da cewa misaqan ghaliza, saboda asali nauyin da ke kan annabawa ya sha bamban da nauyin da ke kan malamai. Dukkansu kowanne wajibi ne isar da saƙo, amma su annabawa abin da yake a kansu na nauyi da ɗawainiya ba ɗai ba ne da nauyin da yake kan malamai da masu isar da saƙo. Sannan waɗannan annabawan da Allah ya gayi a wannan ayar, wa minka, Annabi Muhammad kenan alaihi salatu wassalam, sannan wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, guda biyar kenan. Wurin suka ce su ne annabawan da ake kira ulul azmi min rusul, wanda Allah ya ba da labarin su a Suratul Ahqaf: Ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam yayi koyi da su a babin haƙurinsu da juriyarsu da daurewarsu. Ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi haƙuri da juriya da al'ummarka da cutarwar da ake maka, kamar yadda dai ulul azmi minar rusul suka yi haƙuri da al'ummominsu. To su waye ulul azmi minar rusul? Waɗansu suka ce daga cikin malamai dukkan annabawa gaba ɗayansu ulul azmi minar rusuli ne, don dukkan su sun yi haƙuri, dukkan sun yi gwagwarmaya, dukkan sun ga wahalhalu. To kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da wannan shari'a ta su ta haƙuri da juriya. Akwai annabawan da an kashe su, akwai wanda an kore su daga garuruwansu, akwai wanda an dake su, akwai wanda an zubar da jininsu, an musu ƙarya, an siffanta su da hauka ko kuma sihiri ko kuma abin da ya kama da wannan. Kai ma kai haƙuri kamar dukkan annabawa kenan. Waɗansu malamai suka ce a duk annabawa suka ce wai ulul azmi minar rusuli ne, amma banda Annabi Yunus. Dan Allah ya ce mai wala takun ka sahibil huti. Ma'ana kenan dukkan su ulul azmi ne minar rusul in banda Annabi Yunus, saboda shi an ce ma Annabi alaihi salatu wassalam kada ya yi irin abin da yayi, sai suka cire shi da wannan aya din. Wadansu malamai kuma suka ce a ulul azmi minar rusul su dai ne guda biyar ɗin nan, wanda wannan ita ce maganar da da yawa daga cikin malamai suke akanta, cewa waɗannan annabawan guda biyar su ne ulul azmi minar rusul. Kuma malamai suka ce su ne ashabu shara'i, asuli tushen shari'o'i, waɗannan annabawan guda biyar suke da su. Da haka za ga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam yana da littafi, yana da shari'a, wanda littafin shi ya sha bamban da na Annabi Isa da shari'o'in Annabi Isa. Haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma yana da littafi, kuma shari'ar shi ta sha bamban da shari'ar Annabi alaihi salatu wassalam. To haka zaka samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma yana da littafi da shari'a wadda ta sha bamban da ta Annabi Ibrahim. Shi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da suhuf, sannan kuma shari'ar shi ta sha bamban da ta Annabi Nuhu. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ma shari'ar shi ta sha bamban da shari'ar sauran annabawa. Da haka Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne daga cikin ku annabawa mun sanya mai shari'a da manhajin da yake tahiya akan shi. Allah ya ce wa akhadna minhum mithaqan ghaliza liyas'ala as-sadiqina an sidqihim. Allah ya yi wannan ne dan ya tambayi ma'abuta gaskiya daga gaskiyarsu. Su wane ne as-sadiqina a cikin wannan ayar? Malamai suka ce as-sadiqina ɗin nan su dai ne annabawan nan. Allah ya riƙe alƙawari da su, ya aiko su zuwa ga al'ummominsu su isar da saƙon Allah, don gobe ranar tashin kiyama su annabawan nan masu gaskiya Allah zai tambaye su game da gaskiyarsu. Me yasa zai tambaye su game da gaskiyarsu? Don ya fallasa kahirai, ya nuna munin abin da suke a kai. Kamar yadda Allah ya ce falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalina. Su annabawan da muka aiko da waɗanda muka aiko su zuwa gare su, Allah ya ce duka kowanne sai mun tambaye shi. Su mutane da ake aiko annabawa gare su, ranar tashin kiyama Allah zai tambaye su, annabawa sun zo muku ko kuma ba su zo muku ba? Alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni da annabawa ba su zo muku ba suka isar muku da saƙon Allah? To amma kahirai saboda tsageranci za su rinka ƙaryatar da annabawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a zo ranar tashin kiyama Allah ya kira mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, a ce musu Annabi Nuhu ya muku wa'azi, ya isar muku da saƙon Allah. Sai su ce su ba su taɓa ganin ya zo ya yi wa'azi ba. Annabi Nuhu da Allah ya ce falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, ya yi wa'azi shekara 1000 ba 50, shekara 950. Amma Allah ya tambaye su, manzo ya zo muku, Annabi Nuhu ya yi wa'azi? Suka ce a wallahi bai zo ba, bai taba tashi ya wa'azi cikin al'umma ba. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, wanda aka aiko musu manzanni, Allah ya ce sai mun tambaye su game da abin da aka aiko musu. Sai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi kuma Allah ya tambaye shi, Annabi Nuhu ka isar da sako?
Ya ce Allah, na isar musu. Shine wala nas'alanna mursalina, manzannin su ma sai mun tambaye su game da abin da aka aike su da shi. Sai Allah ya ce ma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wane ne shaidun ka isar da sako? Kai ka ce ka isar, su kuma sun ce baka isar ba. To kowa yana buƙatar ya kame hujja da dalili. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. A gaban Allah za a yi jayayya ranar tashin kiyama. Annaba za su ce mun yi wa'azi, su kuma su ce wallahi ba ku yi wa'azi ba, ba wanda ya taba ganin kun zo duniyar nan kun tara jama'a kuna karantarwa. Shine da aka tambaye annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, su wane ne shaidunka? Sai ya ce ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ai dalilin shi da hujjar da ke nuna yayi wa'azi, a tambayi al'ummar annabi Muhammadu ma sun san wannan alaihi salatu wassalam. To dama al'ummar annabi alaihi salatu wassalam, Allah yana karɓan shaidunmu a ranar tashin kiyama. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala nas. Allah ya ce mun sanya ku kun zamanto al'umma zaɓaɓɓa, ku wannan al'umma ta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sannan kuma adilai masu ba da shaidu akan al'ummomi. Dan gobe ranar tashin kiyama duk wani annabi kuna iya ba da shaidu gare shi cewa ya zo ya yi wa'azi ya karantar. To mu kuma wannan al'umma ina muka san cewa annabi Nuhu ya isar? Saboda alqur'ani ya karantar da mu cewa annabi Nuhu ya zo ya yi wa'azi shekara 1050. Wannan yana cikin alqur'ani. Da haka sai al'ummar annabi alaihi salatu wassalam su ba da shaidun cewa lalle annabi Nuhu ya zo ya yi wa'azi ya karantar, sai Allah ya karɓi shaidunsu. To kaga liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, dan Allah ya tambayi masu gaskiya game da gaskiyarsu, ya tambayi annabawa game da gaskiyarsu, sannan kuma dan ta a tsayar da shaidu kan al'ummominsu cewa lalle an isar musu da saƙo. Wanda duk yayi imani to zai samu gidan aljanna, wanda bai imani ba kuma zai je wuta. Kowane annabi kuma da gwargwadon mutanen da ya samu. Shi yasa alqur'ani mai girma yayi ta ba mu tarihin annabawa da yawa. Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya ba da labari a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce uridat alayya al-umam, ya ce an yi ta gwada min al'ummomi, ya ce fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul, ya ce Allah ya gwada mai annabin da ya zo yayi wa'azi mutum guda ne tare da shi. Mana duk shekarun da ya kwashe yana wa'azi, shi wannan annabi mutum guda ya yarda da shi. Wan nabiyyu wa ma'ahu ar-rajulan, ya ce ya ga annabin da mutum biyu ke tare da shi. Wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad, akwai annabin da ma yayi wa'azi har ya mutu ba wanda ya imani da shi. Kamar yadda a farkon hadisin ya ce wan nabiyyu wa ma'ahu ar-rahab, ya ce ya ga annabin da jama'a da ke tare da shi ba su wuce mutum uku zuwa tara ba. Har ya ce wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad, akwai annabin da ma ba wanda ya imani da shi. Da haka wannan yana ɗauke kewa ga mai wa'azi da mai karantarwa. In ga kana wa'azi mutum guda ne ke zuwa, ko kuma kana wa'azi mutum guda ya yarda da kai, ko kana wa'azi mutum 10 ne, akwai annabawan da kowa bai imani da su ba, kuma haka za su zo ranar tashin kiyama. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowace al'umma za su zo annabin suna jagorantar su. Annabin da baya da kowa da ya imani da shi ya zo ya tsaya shi kadai a hilin tashin kiyama, kuma ya ce ya yi wa'azi, su ce wallahi baka taɓa yin wa'azi. Kaga dai tsagerancin ɗan adam, wato ɗan adam ko a lahira inda za a bashi dama to da sai ya yi shedanci. A shi yasa ya ka zo ma akwai lokacin da Allah zai bakin naka ma Allah zai ruye shi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, za a waye gari za a ruhe bakin mutum don saboda kada ya ƙarya. Sai a waye gari da hannayenka da ƙawahunka su za su ba da shaidu a kanka, hatta fatar jikinka za ta ba da shaidu a kanka. Liyas'al as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lil kafirina azaban alima. Allah ya ce kuma Allah yayi tanadi lil kafirin ga wanda suke kafirai azaban alima, azaba wadda take mai radadi. Idan aka ce kafiri shine duk wanda ya aikata wani abu daga cikin ababen kafirci ana kiran shi kafiri, kamar ƙaryata manzo daga cikin manzanni ko ƙaryata wani littafi daga cikin littattafan annabawa da ainihin manzanni. Wannan sai ya sa ya zamanto duk wanda yake kafiri ne. Allah ya ce wa adda lil kafirina azaban alima, Allah zai yi tanadin azaba wadda take mai raɗaɗi, wato azaba mai ciwo ga wayanda suke kahirai.
To bayan wannan sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'mar Allah akan ku, iz ja'atkum junudun, yayin da waɗansu rundunoni suka zo muku. Iz ja'atkum junudun, yayin da waɗansu rundunoni, gamayyar rundunonin kahirai suka yi taron dangi, suka haɗa kai kan cewa za su zo su yaƙe ku. Fa arsalna alaihim rihan, Allah ya ce da suka zo sai muka aika musu iska, muka tarwatsa su da iska. Wa junudan lam tarawha, kuma muka aika musu rundunonin da ku ba ku gansu ba, wanda su ne mala'iku. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya ce lalle Allah ya kasance game da duk abin da kuke aikatawa, Allah Ubangiji ne wanda yake ganin ku. Ana Allah zai ba mu labarin wani yaƙi ne da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake kira Ghazwatul Ahzab, wato yaƙin gamayyar rundunonin kahirai wanda suka taru domin yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin sahabban shi. Ana ce mai Ghazwatul Ahzab, saboda haka ne ma aka kira wannan surar da muke karantawa da Suratul Ahzabi. Haka kuma ana ce mata Ghazwatul Khandaq, yaƙin da aka yi gota a cikin shi. Asalin wannan yaƙin, abin da ya faru, a magana mafi inganci, yaƙin nan ya faru a hijira tana da shekara 5. Asali da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira, ya baro garin Madina, ya baro garin Makka, ya zo garin Madina. Akwai ƙabilun Yahudawa da Banu Nadir da kuma su Banu Quraiza da Yahudawan Khaibar, Banu Qainuqa, wato ƙabilu guda uku ne: Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza. Waɗannan dukkan su Annabi ya yi yarjejeniya da su alaihi salatu wassalam, kuma yarjejeniya ta zaman lahiya: kada ku taɓa mu, kada mu taɓa ku, kar ku shiga sha'aninmu, kar mu shiga naku. Balma akwai waɗanda ya yi yarjejeniya da su ta ma taimakekeniya, cewa in wani ya taɓa ku za mu taya ku yaƙi, in mu ma wani ya taɓa mu ku taya mu yaƙi. Haka aka yi yarjejeniyar da su. To sai ya zamanto daga cikin kahiran da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi yarjejeniya da su akwai Banu Nadir. Su waɗannan Banu Nadir, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi yarjejeniyar su hatta ta taimakekeniya, cewa idan wani abu ya taso ma musulmai za su taya musulmai, in wani abu ya taso musu su ma musulmai zai taya su, za su taya su. Idan diya ta kama musulmai su biya, su ma za su taya musulmai, su ma in biyan diya ya kama su musulmai za su taya su. Da yawa daga cikin malaman sira sai suka ce dalilin da yasa suka warware alkawarin su shine wata rana wani daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam shine ya kuskure ya kashe waɗansu kahirai guda biyu wanda suke da alkawalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo gurinsu ya nemi su bashi gudunmuwa ta biyan diyar Amru ibn Umayya wanda ya kashe waɗancan kahiran akan kuskure. Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba laihi, baka da matsala. Suka bashi guri, suka ce ka zauna, za mu je mu har haɗa abin da za mu haɗa mu kawo maka. Da suka je, kun san ba Yahude da minahici, suka ce yanzu maimakon a haɗa waɗannan kuɗaɗen, kawai a samu wani ya hau ta sama, tunda Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune, sai su gangaro mai da babban dutse, dutsen ya haɗo mai, sai su kashe shi, shi ke na wuce gurin. Wani ya ce musu, kai, mutumin nawa kun san annabi ne, duk tsiyan nan da ake shukawa ku kun san da Allah ya aiko shi, kuma wallahi Allah ba zai bar ku kashe shi ba. In kuka ce za ku yi wannan zai samu wahayi. Suka ce a kawai a gwada, annabawa nawa aka taba kashewa a tarihi, a gwada kawai. To sun je sun kulla wannan makircin, suna dab da su aikata wannan aikin, sai ko Allah ya mai wahayi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce masahabban da ke tare da shi, ku tashi mu tafi. Bayan wannan sai ya aiko musu da saƙo, ya ce mun ba ku kwana 10 ku tattara ina ku ina ku, ku bar wannan yanki na Madina, ku sani inda kuka yi, tunda mun yi alkawari da ku kun saba. Da haka ba Yahude ayi yarjejeniya da shi ya saba ko ya ci amana ko ya yi yaudara, wannan ba abun mamaki ne ba.
A Qur'ani Allah ya ce fa bima naqdihim mithaqahum. Mutane ne wanda dama an san su da warware alƙawari, wanda da yawa daga cikin malaman sira sukan ce wannan shine dalilin da yasa suka ainihin abin da ya faru tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam har suka warware alƙawarin su. Bayan wannan, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su kwana 10, suka yi shawara suka ce bar su bar gari. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo gurin su ya ce ina shi wannan mutuma daga Makka yake, ba ɗan gari ba ne. Yaya za a ce ya zo Madina ya yi ƙarfi, ku da kun riga shi, a ce ya kore ku a gari? Ya ce na ɗaya, kuna da gidaje masu ganuwa wanda ba iya kwasa su a shiga. Ya ce sannan kuma ni zan taimaka muku da mayaka 1000 wanda za su ƙara muku ƙarfi. Ya ce kawai ku yaƙe shi, kar ku yarda. Shugaban minahikai kenan. Daman da inda kaga minahiki da bayahude to tare ake. Ya je ya zuga su, sai suka yarda, suka maida ma Annabi alaihi salatu wasalam da sako cewa su ba za su bar wannan garin ba, in yaƙi yake so kawai a buɗe wuta. A lokacin musulmai ba su so su yaƙe su, saboda musulmai suna cikin yanayin da bai ba su damar su yaƙi. Akwai wato abubuwan da suka shagaltar da su da yawa. Amma musulmai suka ce ba matsala, tunda kun zaɓi a yaƙe ku, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kawai a shirya yaƙi. Shi ne aka je, ko da aka zo sai suka shige cikin wannan ganuwar tasu. Shi ne sai aka kewaye su, aka sa musu ambargo, ba su shiga, wanda ke waje bai shiga, wanda ke ciki bai hita. Abdullahi bin Ubay bin Salul kawai ya shiga sha'anin shi, ina zancen mutum 1000, kawai ya banza da su. Ya ce can ta matse muku, shi yanzu wallahi lamarin nan bai shaye shi ba. Kamar shaitan idh qala lil insani kfur, kamar misalin shaidan ne lokacin da ya ce ma mutum ya kafirta, bayan mutum ya kafirta ya ce inni bari'un minka inni akhafu Allah, shi tsoron Allah yake, ba zai shiga cikin wannan hayaniyar ba. To daga baya dai, bayan an ainihin sa musu wannan takunkumi, ta kai inda suka ga cewa wallahi ba za su iya jurewa ba, kawai suka sallama, suka miƙa wuya. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce musu duk abin da dukiya na dukiya dukkan su an musu, an ba su aminci su hita lahiya kalau, ba wanda zai taba su, da su da ƴaƴansu da matansu, kowa hita lahiya kalau. Sannan kuma duk abin da raƙumi ke iya ɗauka suka ɗora shi kan raƙumi su tafi da shi, ba matsala ba. Wannan shi ne abin da waɗansu malamai suka faɗa a matsayin tarihi da malaman sira. Amma akwai wata riwaya sahihiya wadda ta yi wannan inganci, cewa su waɗannan Yahudawa yadda aka yi suka warware alkawarinsu shine lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya zo garin Madina, kahiran Makka sai suka aiko ma Banin Nadir wasiƙa cewa tunda sun yadda Annabi ya sauka a garin Madina alaihi salatu wassalam, sannan kuma har sun yi yarjejeniyar zaman lafiya da shi, to su san cewa yanzu da Annabi alaihi salatu wassalam da su Yahudawa da mutanen Madina gaba ɗayansu a matsayin maƙiyan suke, duk da suka tashi kawo hari ba za su ƙyale ko ɗaya ba. Sai Yahuda suka ce to in dai ko haka ne, kenan za su warware alƙawarinsu da Annabi alaihi salatu wassalam, kuma za su yaƙe shi, ta yi musu sauƙi. Suka je suka ga minahikai, suka haɗa kai da minahikai cewa a yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan wannan, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya haɗo tawagar shi da su da Yahudawa, sun zo suna son su yaƙi mutanen Madina akan cewa dole sai an kori Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi ya zo gurin su ya ce musu ku tunaninku da lizayinku ɗan gajere ne, mu da muka zo garin nan na Madina ba mu yaƙe ku ba, yarjejeniya ma tsakaninmu da ku ta zaman lafiya. Mutanen Makka suna garinsu, sunan suna so su haddasa huta da fitina tsakaninmu da ku. In muka yaƙi juna, ku 'yan Madina da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, duka dai kowa ya kashe juna kenan. Sai ya zamanto su suna can zaune a garinsu lafiya, nan kuma sun haddasa fitina a garinku. Mutanen waɗannan Yahuda suka ce da su da minahikai suka ce wannan magana gaskiya ne, da haka zancen yaƙin na a bar shi. Ashe su Yahudawa ba su haƙura ba, suka ce bar su sake makirci. Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi ta kawai ta ƙare, ka aiko mutane uku daga cikin sahabbanka da ka yadda da su, su ma Yahudawa za su aiko mutum uku daga cikin malamansu, a zo a yi munazara a tattamna, in an kada Yahudawan nan aka gallabi malamansu, to.
To za su shiga musulunci gaba ɗayansu. Sai ya zama to yanzu in ma za a yaƙi kahiran Makka duka an zama musulmi, sai a yaƙe su a tare. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan abu ne mai sauƙi. Sai ya tura sahabbai guda uku. Su kuma Yahudawa sai suka aika malaman su guda uku. Waɗannan malaman guda uku sai suka zo da makamai, sun yi shirin zuwa da makami ta yarda sun zo za su kashe waɗannan sahabban. To sai wata mata daga cikin Yahudawa wadda ke da ɗan uwa musulmi cikin sahabbai sai ta gaya mai, ta ce kai fa kaji sahabban nan da za a aiko mutanen ko sun shirya kaza da kaza da kaza. Shi ne sai suka gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, da suka gaya ma, wato ta gaya ma wannan ɗan uwanta, shi kuma ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan wannan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya aika ma sahabban nan cewa su dawo, kada a je wajen wannan tattaunawa. Sannan ya shirya rundunar cewa za a yaƙe su, su waɗannan Yahudawa. Shi ne aka je aka yi musu wannan takunkumin har suka hita suka bar garin Madina. To bayan sun bar garin Madina ko kuma sun bar inda suke, sai suka je Khaibara suka zauna cikin Yahudawa. To da shekara ta kewayo, tunda wannan an yi shi ne a shekara ta huɗu, da shekara ta kewayo an zo a shekara ta biyar, sai suka ce su ba za su ƙyale Annabi ba alaihi salatu wassalam, duk yadda za a yi sai sun kore shi daga Madina. Shi ne aka samu Bayahude guda 20 daga cikin shugabannin Banu Nadir suka je Makka gurin Qurayshawa, suka ce yanzu da ku da mu dukkan su, suka ce Muhammadu ya zama maƙiyinsu, kenan su a haɗa runduna wadda za ta je ta yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Kahiran Makka suka yadda da wannan. Sannan suka je wajen Banu Ghatafan, suka ce ma Banu Ghatafan sun je sun haɗa kai da Qurayshawa cewa a yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Qurayshawa sun ce za su hito da mutum 4,000. Su ma yanzu ana son Banu Ghatafana su ba da goyon baya. In suka ba da goyon baya sai a yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Suka ce to akan me za su ba da goyon baya? Suka ce to za a yi yarjejeniya. Yarjejeniya ita ce ku Banu Ghatafana ku hito da ku da wanda ke kewayen ƙauyukanku, tunda mutanen Makka da ƙabilun da ke tare da su za su zo 4,000, ku kuma ku haɗa 6,000. In kuka haɗa 6,000 to za su ba su abincin da duk aka girbe na Khaibara na tsawon shekara guda. Duk da bino da kayan noma da aka yi gaba ɗaya za su ba Banu Ghatafana su. Don kusan su dama asalin Yahudawa galibi sun yi ƙware makirci sama da yaƙi. Kuma har a yau ɗin nan ba Yahude in kaga ya shiga yaƙi to sai in ya rasa yadda zai yi. Salon ba Yahude wani sakare yake nema sai ya ingiza. In sakaren ya ci yaƙi to su suka ci yaƙin. Su kullum suna ƙasa suna jujjuya lamuran. A tsawon tarihin Yahudawa tun zamanin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam har wannan zamani haka bai Yahude. Da haka sai Banu Ghatafana suka yadda, sai aka haɗa mutane 10,000 kenan mayaka, wanda a wannan lokacin in ka zo garin Madina, malaman tarihi na cewa da maza da mata da yara da mayaka gaba ɗayan ka haɗe su garin gaba ɗaya ba su mutum 10,000. Ga kuma mutum 10,000 sun zo za su kawo yaƙi. To daga cikin salon Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙi da jagoranci baka hin shi labaru. Labaru da ke zuwa daga sama suna zuwa, sannan a aikace yana sa sahabbai neman labari. Da haka duk wata gwamnatin da ka gabatar da sanyaman to mai rauni ce. In dai kuna zaune kullum sai an kulla muku makirci, sai da ku ji an duro muku ba ku da labari, to ya nuna kuna da rauni. Shi da Annabi alaihi salatu wassalam sai ya nemi labaru, labaru suka zo mai cewa ana nan ana shirya yaƙi, mutum 10,000 za su ka hari a Madina. Nan take a cikin gaugawa sai ya tara sahabbai, ya ce kun ji labarin da muka samu, me ya kamata mu tsara? Aka fara shawarwari. Shawara ta farko da aka yi, garin Madina duk ɓangaroruwan shi ba inda za a iya shigo Madina a kawo hari sai ta ɓangaren arewa, saboda sauran gurare duwatsu ne, sauran gurare akwai gine-gine, sauran gurare ta ɓangaren sauran Yahudawan da ke ainihin garin, sauran Yahudawan da ke garin Madina suna ta ɓangaren su akwai ganuwa. Da haka ta ɓangaren arewa kawai ake iya shigowa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yaya za mu yi mu rufe ɓangaren arewa ta yadda ba za a iya kawo mana hari ta nan ba? Shi ne sai Salmanul Farisi ya ce su mutanen Faris, ya ga ce yankin Faris kamar yankunan su Iran da kewayen su a yau, Yace suna da wani salo na yaƙi ta a yi gota babba wadda za a rufe inda makiya ko sun zo da dawakansu ko raƙummansu ba su iya shigowa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yadda da wannan salon, ya ce babu laihi ai. Sai aka zo aka karkasa sahabbai, aka ce duk mutum 10 daga cikin sahabbai za a ba su zira'i 40. Duk mutum 10 zira'i 40, kamar ka ce metar 20. Duk mutum 10 sai a ba su metar 20. Sai da suka yi zira'i 5,000, wanda zai baka kilo nawa kenan? Kusan kilo 2.5. Suka yi gota mai tsawo da kuma hwaɗi da zurhin da in ka zo da doki ba ka yi tsallakawa, in ka zo da raƙumi ba ka yi tsallakawa. In ka aje doki ka ce ka shiga ka tako, to kuma akwai mayaka a gurin wanda za su gama da mutum. Aka yi wannan aiki tare da Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai. Sai dai wannan yaƙin lokacin da ya taso, musulmai suna cikin matsala sosai. Na ɗaya dai, kahiran sun yi musulmai yawa, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ana cikin yanayin yunwa a lokacin, saboda lokacin da aka zo ana gina wannan gota, sai da aka yi kwana 3 sahabbai ba su da abinci. Da 3 jours, kwana 3 babu abinci. Da kuma wannan yunwa har ta kai inda sai mutum ya sa dutse ya ɗaura cikin shi don ya iya samun damar aikin gota ne. Sahabbai na ɗaura dutse guda guda, Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗaura dutse biyu. Sannan kuma a wannan lokacin, lokacin sanyi ne, akwai sanyi sosai. Da aka zo ana cikin wannan halin, cikin wannan ginin, mu'jizozi da yawa sun bayyana na Annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin mu'jizozin, da yunwa ta yi yunwa, Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, kamar yadda yake a Bukhari, da ya ga Annabi alaihi salatu wassalam yanayin yunwa ya mishi yawa su da sahabbai, sai ya dawo gidan shi, tunda a can gehen gari ake aikin, gari ko na nan ɓangare ɗaya. Suka zo, ya zo gidan shi, ya tambayi matar shi ya akwai na abinci. Aka ɗauko buhun gidan shi na abinci aka zazzage, tiya guda kawai ya akwai ta abinci, tiya guda rak. Sabon da ke wannan aikin ginin ko sun kai mutum 1,000, sun kai mutum 1,000, wanda wannan su yi, wannan su yi, wannan su yi, wannan na kula da kaza, wannan na kula da kaza. Ni kake tsammanin mutum 1,000 in an ce a dafa musu kwanan alkama ko sha'ir, ba abin da zai amfana musu. Kuma sai ya ga cewa yana da ta akuya, irin akuya da zaka samu a cikin gida, ko dai mace ko namiji ya dan darme wata ɗaya akuya haka wanda aka dan kiyo cikin gida haka. Sai ya ce to a yanka akuyan nan. Aka yanka akuya, ya ce shi naman a dafa shi, sannan wannan ɗattiya guda ɗin a yi ta biredi. Ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ba zai iya gaya mai cikin jama'a ba, ya zo ya raɗa mai a kunne cewa a gidana akwai liyafa, amma yar akuya guda ɗaya ce da kwano guda na biredi. Sai Annabi ya ɗaga murya ya ce masa habbai, ya ku jama'a, akwai liyafa gidan Jabir. Kuma tun kamin ya zo sai da matar shi ta yi mai kashe ne, ta ce kaga, kar ka zo ka yi maganar da za ta sa al'umma ta kwararo ta zo gidan nan, kar ka kunyatar da ni. Annabi yana ɗaga murya ya ce wa jama'a, liyafa gidan Jabir. Jabir ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an shiga matsala kenan. To ana nan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai Jabir ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, abincin baya da yawa, kaji kaji yadda abincin yake. Ya ce ka je ka koma kamin mu zo, ka ce mata tukunyar ta kar ta sauke ta, ta bar ta a sama, sannan biredin kada a yi shi sai mun zo. Aka kwaso jama'a malam tawaga, aka zo. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada a sauke tukunya. A garin biredin ya ce ma matar Jabir, ki je ki nemo mai taya ki. Aikin ya yi ƙarfin mutum guda kenan. Shi ne sai a buga biredi, a buga biredi, sai a kwaso abinci a zuba, sai a ce mutum 10 ko mutum kaza, haka ake tarabawa. Jabir ya ce uqsimu billah, ya ce ina rantsuwa da Allah, duk mutum 1000 ɗin nan sai da suka ci abincin nan suka tai suka bar shi yadda yake. To kaga wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin Annabi alaihi salatu wassalam da suka bayyana a wannan aikin. Sannan kuma ana nan wani lokaci, tunda aikin ya jima, wasu malaman tarihi na cewa an kai sama da kwana 20 ana wannan aikin, wurin su ce kwana 26, wurin su ce 24, ko abin da ya kama da wannan. Ana nan kuma tana da yunwa ta yi yunwa, sai yar uwar An-Nu'man ibn Bashir, kamar yadda yake a Musnad al-Imam Ahmad, sai ta zo da cikon abin da bai wuce cikon hannu ba, ko hannu ɗaya ko biyu na dabino. Ta zo tana son ta kamai da shi da ɗan uwan shi a Khalidin An-Nu'man ibn Bashir kenan, cewa su ci wannan ɗan dabino, wataƙila zai musu maganin yunwa.
Shi ma da aka zo da shi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a kawo wani zane, aka shinhiɗa zana, ya ce a zuba dabino a kai, ya yi addu'a, ya ce mutane su zo su yi ta ɗiba. Ana ɗiba, dabino na ƙaruwa, har ta kai da ma'ana zanen da aka shinhiɗa ya kasa ɗaukar dabino. Sannan wata mu'jiza ta uku da ta bayyana, ana cikin wannan halin, ana cikin gini, sai aka gamu da wani babban dutse. Sahabbai sun buga, sun buga, abin ya gagara. Sai aka zo ga annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya zo ya karɓi digar da hannun shi alaihi salatu wassalam. Da ya buga bugu ɗaya, sai ɗaya daga cikin ukun dutsen ya watse. Sai ya ce, Allah ya nuna min mun mamaye yankin Sham, wato mun ci Rumawa da yaki kenan. Sannan ya sake bugawa bugu na biyu, ya ce an nuna min cewa mun ci yankin Faris da yaƙi. Ya buga bugu na uku, sai dutsen ya gama wargajewa, ya ce an gwada min mabuɗan yankin Yaman, su ma mun ci su, sun dawo ƙarƙashin mulkin musulmai. Duk wannan yana daga cikin mujizozin da suka bayyana. To lokacin da kahirai suka iso, hankalin kowa ya tashi, ana cikin raɗaɗi. To lokacin ne zaka ji walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da mu'minai suka ga wannan rundunar suka ce Allah yayi gaskiya, daman annabi ya gaya muna alaihi salatu wassalam cewa za a yaƙe mu, waɗannan rundunonin za su iso. Su kuma munafikai sai suka ruɗe. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Suka ce ba abin da Allah ya musu na alƙawari da manzo, sai dai kawai rudani aka sa su. To yanzu da kahiran Makka da sauran kahiran suka iso, sai suka ga cewa sun isko inda ya kamata, ta inda suke iya shiga, sai suka isko rame da gota. Suka ce wannan makirci ne wanda ba Laraba ba su san shi ba. A tarihin Laraba, duk yakunan da suka yi kamin Annabi alaihi salatu wassalam, ba su taba sanin wannan salo na yaƙin ba. To da haka sai suka ce lalle ko ba za su haƙura ba, duk yadda za a yi sai sun ratsa wannan gotar. To sai ya zamanto inda suka ga suna iya ratsawa, da Ikrima dan Abu Jahal da Amru ibn Abdulwud suka yi ƙoƙarin ratsowa ta nan. Sai Ali ibn Abi Talib ya ɗauki waɗansu daga cikin sahabbai, suka je suka tinkari wannan ɓangaren, suka hana su wucewa. Wanda daga baya Ali ibn Abi Talib ya gaggaya musu maganganun da suka ji zahin su. Shi wato Amru ibn Abdulwud ɗin nan, shi yana jin cewa uwa bata aihi ɗa a duniya wanda zai kara da shi ya tsira ba. Da haka ya zo cikin alfahari da yana so ma ya nuna ma Ali ibn Abi Talib ya shirya yaƙi. A tarihi suka ce da ya duro da dokin shi don ya nuna ma Aliyu cewa ba zai gudu ba, da ya sauka sai ya burma ma dokin yuka ya kashe shi. Ya ce in akwai namijin da ya isa cikin musulmai ya hito. Shi da Ali bin Abi Talib ya ainihin tinkare shi, kamin ka ce me, Ali bin Abi Talib ya kai shi ƙasa. To ba gushe ba ana ta kai komo, suna son su ratso. In suka yi yunkurin ratsowa, musulmai sai su halbe su da kibiya. In suka wanda duk ya ce ya shigo ya tsallako, kamin ya tsallako musulmai sun tinkare shi, sun ainihin gama da shi. Har ta kai inda dalilin wannan yaƙin, a wata rana tun da asuba lokacin sahur ana ta gurmurzu, sai da sallar isha'i ta zo, ko sallah musulmai ba samu suka yi ba. Da a lokacin babu salatul khawfi, ballantana su ce su yi salatul khawfi. Sannan kuma wata rana bayan sallar azhar aka yi ta gumurzu sai da magariba ta yi, sai aka wayi gari ba samu ba aka yi sallar magariba sai da wato rana ta faɗi. To a cikin wannan yanayin dai musulmai a wannan gumurzun sai aka samu mutum shida daga cikin musulmai sun mutu, a ɓangaren sahun kahirai kuma an kashe musu har mutum 10. To yanzu da Yahudawa suka ga cewa sun ingizo mutum 10,000 an kasa samun shiga Madina, sai suka fara tunanin yaya za a yi Yahudawa da ke cikin garin Madina, Banu Quraiza, ya su kuma za su yi su ingiza su, sai ya zama to yanzu abu yayi yawa, ga mutum 10,000 wajen gari, ga kuma Yahudawa a cikin gida, sannan a cikin sahun musulmai na hika sanin lokacin yayi kwakura kawai. Sannan akwai minahikai a sahun musulmai, su kuma suna ta da kurashen mutane, suna karya mutane gwiwa cewa kai, wannan yaƙin ba za a ci nasara ba, yau babu musulmai, wata ku ta kare. Shi ne sai aka samu Huyai, baban Safiya kenan, sai gangara ya zo gurin Yahudawa Banu Quraiza, wanda su ma suna da alkawari da Annabi alaihi salatu wassalam. Da ya zo ya kwankwasa ƙofa yana so ya shiga ganuwar, suka ce kaga, kar ka zo mu da wani makirci a nan, su suna da alkawari tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam.
Suka ce mishi, sai Huyayy ya ce musu kaga, wato ya ce ma shugaban wato Yahudawa na Banu Qurayza wanda shine Ka'ab ibn Asad, ya ce dama ce ta samu, rundunoni 10,000 ke wajen Madina suna dabda su kawo hari a ci nasara, kuma a nan cikin gida in kuka karya alƙawalinku, in kuka yaƙi Annabi alaihi salatu wasalam ta cikin gida, za a murƙushe shi kawai shikenan, a waye gari Madina ta zanta mutane an huta. Ya ce mishi wallahi kai dai ba alheri ka zo da shi, bala'i kawai ka zo mana da shi. Shi ne ya yi ta kai da komowa a kan shi har ya ce mai kaga a kaddara an ci nasara a kan kahirai, ya ce to shi Huyayyu zai jawo jama'ar shi su taya waɗannan Yahudawa, ko da ma mutuwa ne ma duk za a mutu tare. To daga ƙarshe dai ya gamsar da wannan bai Yahuda. Sai labari ya zo ba Annabi alaihi salatu wassalam cewa Yahudawa na Banu Quraiza su ma sun warware alƙawarinsu. To kaga yanzu wata sabuwar matsala kenan. Annabi ya ce masa habbai, wa zai je ya kamin labarin waɗannan mutane? Sai ya zaɓi waɗansu cikin sahabbai, ya ce ku je ku binciko labarin nan, da gaske ne Yahudawan nan sun warware alƙawari? Ya ce amma in sun warware alƙawari kar ku bari kowa ya ji labarin nan. Wannan yana daga cikin salon yaƙi, ba duk kisa in an yi ake gayi ba. A gashe muku mutum 1000, ku ce an gashe mana mutum 1000, to 500 ɗin da suka rage duk za su gudun ba ku yadda. Da haka akwai labaran da shugaba ke ɓoyewa ba dan bai san su ba, sai dai suna tada ma ko dai talakawa hankali ko dan suna raunana sahun mayaka. Da haka je aka binciko aka gane cewa wallahi labarin nan ya tabbata, Yahudawan nan sun ainihin yanke alkawari, har ma sun fara aika ma kahiran da ke waje, sun fara aika musu abinci, saboda su waɗancan 10,000 da suka zo ba su zo da shirin abinci mai yawa ba, don ba su tsammanin ba za su iya shiga Madina ba. Sai ya zama to waɗannan Yahudawa sun rinka aika musu abinci, har musulmai sun kama raƙumi guda 20 daga gare su wanda ke kai musu abinci. To ana nan Annabi alaihi salatu wasalam da ya ji wannan labarin, to sai ya zamanto yana ta lura da yaya za a yi a samu matakin da za a ɗauka kada ya zamanto waɗannan masu kai hari. Tunda matsalar da aka ƙara samu shine da musulmai suka ga cewa za a kawo musu hari, sai suka duk wanda suke masu rauni cikin gari, tsofaffi da mata da yara, sai aka samu wani guri aka je aka tattara su, don saboda ko da an ka hari kara isa gare su. Sannan duk wanda ke cikin yaƙi in ya tabbatar da cewa da matar shi da 'ya'yan shi suna guri mai aminci, hankalin shi na kwantawa. To su kuma Yahudawa ba su da nisa da wannan gurin, waɗannan da suka warware alƙawari ba su da nisa da wannan gurin. Shi da Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ware waɗansu daga cikin sahabbai, sai ya ce su je wannan ɓangaren su rinka kai da komowa don su saka tsaro ga waɗannan matan da yaran da kenan. To a lokacin ne mala'ikai suka ƙara shiga rudani. Wa izagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kowa hankalin shi ya tashi, mala'ikai sun yi kowa hirgici, har waɗansu na cewa ku duba Muhammadu alaihi salatu wassalam wanda ya bigi dutse ya ce an ci Kaisara, an ci Faris, an ci Rum, an ci Yaman. Suka ce gashi Madinan ma mun kasa ita lahiya. Wai Madinan ma an kasa ita lahiya. To Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da mutane sun shiga rudani, shi iyakacin abin da yayi kawai kwanta ya ruhe kan shi da zani, hankalin shi kwance, dan ya san Allah ba zai tozarta shi ba. Ana cikin wannan yanayin yana kwance sai aka ji yayi kabbara, yace abshiru ya ma'sharal muslimin bi fathi llahi wa nasri, ya ku musulmai albishirinku da budin Allah da nasarar shi. To game da wannan yanayin na wato Banu Quraiza, a lokacin ne yace ma Az-Zubair, wato ana cikin sahabbai, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa zai je ya kamin labari wannan abin da ya shafi Banu Quraiza, ba wancan labari da su Abu Sufyan ba. Shi ne Az-Zubair ya ce ni ne. Kowa bai amsa cikin musulmai sai Az-Zubair. Ya sake cewa wa zai kamin labarin mutanen nan, saboda an tsorata, kowa na cikin tsoro. Zubair ya ce ni kuma. Sai a karo na uku Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓe shi, ya yadda, ya ce duk wani annabi yana da wani mutum amintacce na musamman. Ya ce to ni mutume na amintacce na musamman shine Az-Zubair, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito wannan labari. To shikenan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ga matsalar ta yi yawa, sai ya tsaya ya dogon tunani, ya ce yanzu abin da ya kamata, Su waɗancan 6,000 na Banu Ghatafana, bari ya kira su a zauna a yi sulhu, tunda su suka yi yawa, kuma su 6,000 ne. Ƙuraishawa kuma an saba yaƙi da su, kuma su 4,000 ne. In aka shirya da waɗannan, waɗancan ana iya magance su. Shi da Annabi alaihi salatu wassalam har ya ce in ma za su yarda, za su iya ɗaukar kaso ɗaya daga cikin ukun abin da suke noma a Madina su ba su, su tafi su shawa musu lahiya. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan ne dan tausayin al'ummar shi. To lokacin da ya yanke wannan shawara, sai ya kiran yo Sa'ad ɗin nan guda biyu, sai ya ce musu, "Me kuke gani?" Don su ne jagororin mutanen Madina. "Me kuke gani game da wannan shawara?" Suka ce ina, su wannan shawara ba ta yi musu ba. Suka ce suna kahirai ma wani bai zo ba suka yi saranda ko kuma suka yi sassauci har su bashi kaso ɗaya daga cikin uku abincinsu, ballantana yanzu suna musulmai. Suka ce sai dai a mutu a yi shahada ko a ci nasara, amma zanta a ce sun ɗauki abincinsu, suka ce wallahi babu wannan magana. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu, to daman ni na yi wannan ne dan ku da tausayin ku, amma tunda kun ce a yi yaƙin, to ba matsala ba ne. Sai aka zo aka zauna ana tattaunawa, ana shawara ya za a yi da waɗannan kahirai. Sai akwai wani sahabi da ake ce ma Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i al-Ghatafani. Shi yana cikin Banu Ghatafan, waɗancan mutane 6,000 ne, ɗan kabilar su ne, kuma ya shigo musulunci ba samu labari ba. Sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam in za a ba shi dama, shi yana ganin akwai mahita. Ya ce shi ɗin nan ne ya musulunta ba wanda ya sani, da haka a ba shi damar ya je ya buga kan kahiran nan. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ka je, mun baka dama. Daman yaƙi ƙwarewa ce da yaudara. Shine da ya zo, abu na farko da ya fara yi, sai ya je gurin Yahudawa Banu Quraiza wanda suka warware alƙawari. Ya ce, na ji an ce Huyayyu ya zo ya ingiza ku, kun baiwa Banu Ghatafan da kuma Qurayshawa goyon bayan a yaƙi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ya ce kun san ni dai a tarihi mu da ku muna fahimtar juna, sannan akwai amana da alƙawari tsakaninmu, sannan akwai yarda da soyayya. Ya ce gaskiya zan gaya muku, ku ke cikin Madina, idan Madina ta ɓaci ku za ku yi kowa wahala. Ya ce in yaƙi ya yi zahi, Banu Ghatafana kowa zai koma garinsu, Ƙuraishawa kowa zai koma garinsu, to ku kuma ina za ku je? Da haka in kuna so ku tabbatar da cewa Yahudawa, wato in kuna so ku tabbatar da cewa Banu Ghatafana ba za su yaudare ku ba da Ƙuraishawa, in suka zo suka ce ku kai hari, ku ce su kawo muku ƴan uwansu ku riƙe a hannu, ta yadda kuna da tabbas ɗin ba za su gudu su bar ku cikin matsala. Suka ce to wannan shawarar taka mun ji, kuma za mu duba ta. Sai ya huce ya je wajen ƴan uwan shi da Ƙuraishawa, ya ce musu, wallahi na zo muku da wani babban labari mai daɗi. Ya ce labari ya zo min wa cewa Banu Quraiza sun canza shawara, sun ga cewa za ku sa su matsala. Da haka sun je sun ga Muhammadu alaihi salatu wassalam, sun ce mishi sun yi regrete, sun yi nadama, amma za su karɓo waɗansu daga cikin kahirai su miƙa mai don ya yarda sun yi nadama. Suka ce da gaske? Suka ce wallahi da gaske, ku bari ku gani, kuma za su tambaye ku game da wannan. Shine sai da Banu Ghatafana da Qurayshawa suka ɗauki jama'a suka aika musu cewa to lokaci yayi na a ce ku da ke ciki ku kai hari. Suka ce kai, mu ba mu da tabbas game da ku, in dai kuna so a kai harin nan ku ba mu lamuni, ku kai ƴan uwanku mu riƙe hannu. Suka ce okay, abin da Nu'aym ya faɗa ya tabbata kenan. To kaga daga nan ya same ya saka saɓani tsakaninsu. To su kuma makiya duk lokacin da saɓani ya shiga tsakaninsu, to sai ya zamanto sun yi rauni. Da haka Allah ya hana musulmai saɓani tsakaninsu, ya ce kada ku yi saɓani, in kuka yi saɓani lamarin ku zai lalace, sannan kuma ƙarfin ku zai tahiya. To bayan wannan, Annabi alaihi salatu wassalam daman da shi da musulmai suna ta addu'a kuma. Duk yadda kuke tanadi a yaƙi, ba ku wadatuwa daga addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allahumma munzil alkitab sari alhisab ihzim alahzab Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Yace ya Allah wanda ya saukar da littafi mai gaugawar hisabi, Allah ka rosa waɗannan rundunonin. Yace ya Allah ka karya su, Allah ka girgiza su. Musulmai kuma suna ta yin addu'a su ma. To daman cikin sanyi ne, kuma sai ga iska ya fara bugawa. Yanzu sanyi ya yi sanyi, iska yana bugawa, Kowa ya shiga tsoro. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce tsananin sanyi, haƙorinka har buga juna suke. Yace saboda tsananin duhu, in ka daga hannunka baka gani shi. Kowa yana jiran mi zai faru, kowa ya mai da lamari ga Allah daga cikin musulmai. To ana cikin wannan yanayin ko sai annabi ya ce wa zai kamin labarin kahirai? Kowa ya shiru tsit. Shi yasa zamanin tabi'ai ana zaune da Huzaifa, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, sai wani ya ce ma Huzaifa, ya kuka kasance tare da annabi alaihi salatu wassalam? Wannan hadisi yana Sahihu Muslim da sauran riwayoyi. Sai ya ce mai kaza da kaza da kaza muke. Sai shi kamar yana so ya nuna inda shi sahabi ne, akwai shi a zamanin da yayi abin da yi wannan. Ya ce ni da ina nan da a zamanin mu guda da annabi, ya ce annabi alaihi salatu wasalam ko ƙasa ba za mu bari ya taka, za mu ringa ɗora shi ne a wuya, kaza da kaza. Zai fa ce mai kai kai mala, ya ce baka san abin da aka yi ba. Shi ne sai ya bashi labarin wannan dare na Ahzab. Ya ce ga daren ya yi duhu, in ka daga hannunka baka gane shi, ga sanyi har mutum na karkarwa, kuma ga yunwa ga rishi. Ya ce da dare sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa zai kamin labarin kahirai? Ya ce kowa ya shiru tsit. Ya ce wa zai kamin labarin kahirai ya zama ɗan aljanna? Duk yadda sahabbai ke zuwa, kowa ya shiru. Wallahi Huzaifa ya ce kowa ya shiru, duk wanda kake tunani cikin sahabbai manya duk kowa na nan. Amma ɗabi'ar ɗan adam wani lokaci dole ka tsorata. Akwai yanayin da in aka shiga, in ba ta kama dole baka motsi. Sai da annabi ya gai wannan so uku, wa zai je ya kamin labarin su alaihi salatu wassalam ya kasance tare da ni a aljanna? Huzaifa ya ce kowa ya shiru. Ya ce sai annabi ya ce ya Huzaifa, ya ce ya Huzaifa, da aka ce kum, aka ce ka tashi, kai ne za ka labari. Ba zai yi kiyama annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce yana jin sanyi. Ya ce kuma in ka je kar ka tunzura mana su, kawai labari kawai za ka ɗauko ka dawo. Ya ce ya tashi cikin sanyi. A wata riwaya da aka ce annabi alaihi salatu wassalam sai mai addu'a, ya ce Allah ka tsare shi a gaban shi da bayan shi da dama da shi da hagu da shi da sama da ƙasa. Huzaifa ya ce yana kama hanya sai sanyi ya ɓace mai, ya dawo daren da kam. Ya ce yana zuwa sai isko iska ya yi ƙarfi har inda kayan da kahirai ke da iska da ta buga su cikin juna, tabarminsu, tukanansu, sanyi ya yi yawa. Sai aka zauna aka ce a yi shawara. Huzaifa ya ce sai ya kutsa cikinsu. Sai Abu Sufiya da shi kamar akwai bako cikinsu, ya ce kowa ya tambayi wani. Huzaifa ya ce kame ankar wanda ke damu da nan ce mishi kai kai wane ne? Wannan man ce kai ma wane ne? Ya yi musu wayo. Wa hada min zaka'ihi wa fahmi, wannan ya daga cikin wayon shi da fahimta. Ya ce akwai lokacin da ya ga Abu Sufyan na zaune kusan wuta, a lokacin shi Huzaifa yana ɗauke da kibiyar shi. Ya ce ya so ya ja ta, yana harbe shi kawai ya gama da shi. Ya ce amma ya tuno da annabi, ya ce kawo labari kawai, kar ka tunzura su akan shi ne. Sai da ya dawo ya kama annabi alaihi salatu wassalam labari. Ya ce yana zama duk tsoro da sanyin nan kuma sai ya dawo mai, saboda yanzu ya gama aiki annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce sai annabi ya lulluɓe shi da wani malullubi, ya ce kawai sai ya ce mishi kwanta, sai ya kwanta. To a cikin wannan dara da wannan iskan Allah ya yaƙi waɗannan kahira, sannan kuma ya sauko da mala'iku. Da haka Huzaifa ya ce shi kwana ma ya kwashe, sai da sahi ya ji annabi yana buga shi yana cewa ya Nauman, ya sarkin kwana tashi. Ce bai ma sai abin da aka yi ba, saboda Allah ya kore su. To bayan wannan ne sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce daga yau kahirai ba za su sake kawo muna hari ba, sai dai mu mu kai musu. Don wannan yana nuna mai ƙarfin musulunci. Duk lokacin da mutum ka zamanto kai ake kai ma hari kullum, kai ba ka kai hari, to kana da rauni. Ko a faɗa ne kuna kulli, kai kullum ana kama kulli sai dai ka tare, an ci galaba a kanka. Amma an kama kulli ka tare, to wancan na mai da hannun shi ka aika naka. Da haka mayaƙi na musulunci bai tsoro, baka gudun mutuwa. Da a tsarin musulunci in ma kana gudun mutuwa baka shiga aikin soja, kama baka zama cikin sahun musulmai mayaƙi amma a matsayin mai tsoro. Sai da za ce ma ga maƙiya can, ka zo kai ta kewaye kana hangen su baka zuwa. Musulmi bai wannan. Sai dai ka je in ka mutu ka samu shahada ko kuma ka ci nasara. Asali Allah ya haramta gudu a yaƙi, sai in mutanen sun kai matakin da ba yadda ka iya.
Amma idan ba haka ba, asuli musulmi ya gudu a yaƙi zunubi ne babba daga cikin manya-manyan zunubai. To sai mu kwana a nan, gobe kawai sai mu karanta ayoyi insha Allah, yadda in mun zo fassara su da mun kun ji tarihi, lamarin zai bayyana gare mu. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Sannan mun shiga lokacin ku da yawa, ku yi haƙuri.